بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته غر الميامين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin sura mai albarka, Suratul A'raf, daidai inda Allah ya ambaci wato Bani Adam, ya gaya mana bai haramta mana kayan ado ba da cin daɗi. Asali ma Allah ya yi shi ne saboda wayanda suka yi imani a gobe kiyama, kuma Allah zai ba su su kaɗai, ya keɓanta su da shi gobe kiyama. Allah yana bayyana wa ayoyinsa ga masana. Allah ya sanya mu ciki. To sai Allah ya ci gaba da gaya mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha. Gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah ya haramta kawai alfasha. Alfasha mafiya yawa in ya zo a Qur'ani malamai suna fassara shi akan zina. To Allah ya haramta shi. Ma zahara minha wa ma batan, abinda za a yi shi a bayyane da abinda za a yi shi a ɓoye. Wal isma, da dukkan wasu laifuffuka. Wal baghy bi ghairi al-haqqi, da ƙetare iyaka ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi, shine da ku haɗa Allah da wani, ma lam yunazzal bihi sultana, abinda Allah bai saukar muku hujja da yin haka ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ko ku yi magana ku jingina ga Allah abinda ba ku sani ba. To menene alfasha? Alfasha duk wani abinda Allah ya haramta, zunubin da ba zai tsaya a jikin mutum guda ba yana samun mutane da yawa, sunan shi alfasha. Kaga misali wanda ya zina, zina alfasha ne. Duk yadda mutum ya so zinarsa ba zai yi shi kaɗai ba, sai ya samu wata. Kaga abin yanzu ya ƙetare kansa ya koma wata, sun yi biyu kenan. Da za a samu a yi wannan lalata, shaiɗan ya kaddara za a samu haihuwa, kaga an samu ya yi ketara daga mutane biyu, yanzu an samu dalilin haka wani mutum ya fito a duniya ba tare da uba ba. Wanta ko ƙaninta ko uwarta ko mahaifinta ya zo shigewa, sai ya ce to kaga ga wanda yarsa ta yi ciki ɗin nan, kaga wannan yana da ɗiya a gidansa ba a san uba ba da shauransu, kaga ya watsu, shine alfasha kenan. Kuma idan aka samu haka a cikin al'umma, ga abin da yake faruwa. Idan zina ta yawaita cikin al'umma, ana yawaita mutuwa. Idan 'ya'yan zina suka yawa cikin al'umma, ana yawaita kashe-kashe. Za ka ga an yawaita kisa ba tare da kakkautawa ba, saboda duk wayanda za su taso din babu mai kwabansu, babu wanda zai ce ci kanka, to sai ya abin da ya ga dama. Allah ya tsare. To Allah ya ce abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye, zina ɗin ko alfasha. Abin da yake bayyane, akwai wanda suke yin shi a bayyane, ba damuwarsu ba ne, ya kama hannun yarinya su ta yawo, shi ba wajen shi ba damuwa ba ne. Wasu kuma za su yi shi a ɓoye, musamman a bayyane, musamman yadda ake yanzu nan. Za ka ga waɗansu har fina-finan batsa suke wato ainihin yaɗawa. Kaga wannan ba a yi shi a bayyane ba, ina za a samu? To a bayyane. To wanda za a yi a ɓoye da wanda za a yi a bayyane a wajen Allah duka haramun ne. Wal isma, da laifi, shine ƙananan laifuffuka da manyan laifuffuka, duk Allah ya haramta shi. Allah yake cewa bi ghairi alhaqi, la wal baghya bi ghairi alhaqi. Baghayu a Qur'ani yana zuwa da ma'ana kamar haka: yana zuwa ma'anan tawaye, yana zuwa ma'anan ƙetare iyaka, yana zuwa ma'anan fashi da makami. To duk wanda aka yi, Allah ya haramta, babu kyau kar a yi shi. Wal baghya, yace wa an tushriku billahi, kar ku haɗa Allah da wani, wanda kuma wannan shirka din ya fi kowane irin abu, kowane irin zunubi girma, haɗa Allah da wani. Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina ta shirka ta fi tsanani fiye da a ce an je an fita yaƙi ana kashe juna, a ce a gari ko a ƙasa an samu bokaye su ne suke cin karensu ba babbaka.
Mutane da ba su san Allah ba su aka mai da su Allah. To da a ce ana yaƙi ne wajen tabbatar da wato shari'ar musulunci, ya fi sauƙi da a ce an bar wa'innan mutane su ne masu aiki, su ne aka riƙe su a matsayin malamai. Kenan a wajen Allah babban laifi shine ka haɗa shi da wani. Allah ka tsare mu. Sannan Allah ya sake cewa wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Ku yi magana ku jingina wa Allah alhali ba ku da sani. Shine a haramta halal ko a halalta haram. Duk abin da aka yi to ka faɗe shi ka jingina wa Allah. Akwai kalma da daɗewa muka tashi muka samu har yanzu kuma ana faɗanta, za ka ji mutum ya ce, ai Allah ya ce tashi in taimake ka. To da za ka dubi kugunsa za ka samu guru, ka dubi hannunsa za ka samu laya. Me yasa ka sai ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka? A'a, in ko ka yarda Allah ne mai taimako, to da wannan abin da ka ɗora da Allah wanne ne mai taimakon ka yanzu, tun da gashi nan ka sa a jikinka? Akwai wani abin na amini na ya rasu, Allah ya ji kansa, yake ce man lokacin da aka ɗauke su a nan aka kai su Liberia, akwai wanda gaba ɗaya a cikin sojojin nan shi ya fi kowa guru. Suna sauka shi ne gawan farko. Ya ce shi a lokacin akwai wanda wani layi guda biyu da aka bashi, ya ce wallahi a wajen ya rabu da shi ya zauna Izala. Ya ce in dai wannan da muke ganin ya fi kowa shiri ya zo shi ne gawan farko, ya ce to the next thing shi ne gawa ta. Ya cire yar, ya ce gara ya mutu da imaninsa. So wannan abin baya amfanar da mutum komi. Idan ranar kwanan lahira ta zo, to ranar babu kwana duniya ba. Kuma in akwai ranar da za ka kwana duniya, to ba wanda ya kai ka lahira, babu wanda zai kai ka lahira. Abu ɗaya aka yadda da shi shine addu'a. Kuma Annabi ya faɗa mana addu'a saiful mu'min. Duk wani takobi da aka zare a kanka, in kai addu'a shikenan an gama komai. To Allah ya ce babban shirka, babban laifi a wajen shi shine shirka, a faɗi magana a jingina a gare shi babu ilimi. Allah sai ya ce li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalinta. Kowace al'umma, Annabi Nuhu mutanensa akwai ajalinsa da suka zo, Annabi Shu'aibu lokacin nasu ajalinsu ya zo, Allah ya halaka su, Annabi Lutu, Annabi Salih, kowace al'umma tana da nata ajali. Sai kuma mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da muka samu girma da ɗaukaka da alfarma, muka shiga rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta alfarma. Allah ya ce ba zai halaka al'umman nan ba. Allah ba zai halaka ta gaba ɗaya ba. Amma kuma akwai bala'i da musiba da yana iya jefa mata. Ya faɗa a cikin Suratul Baqara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Duk wannan kam zai tabbata akan mu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin sahabbai yake gaya musu, ya ce na roki Ubangiji na ya abubuwa guda wato uku, ya bani biyu, ya hana ni guda ɗaya. Me ya faru? Ya ce to na roki Ubangiji na Allah ya halaka ummati bi sanatin, kar Allah ya halaka al'ummata da fari na shekara guda. Annabi ya ce sai Allah ya bani. Duk daɗewa, duk fari da za a yi, to in aka yi fari a nan, to wani gefen dai za a samu za a yi ruwa, ko babu komai can ɗin za a je a sayo abinci a zo a ci koda da tsada. Amma a ce duk duniya gaba ɗaya za a yi fari ba za a yi ruwa ba, to wannan Allah ya ɗauke wannan al'umma. Wannan kan Allah ya ɗauke wannan al'umma. Duk daɗewa za a yi ruwa, kuma duk rashin ruwa a wani gefe wani gurin za a samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani wannan. Sai Annabi ya ce to ina roƙonka ya Allah, kakka ɗora abokin gabansu a kansu, sai dai in su ne kaɗai a tsakaninsu. Allah ya ce to na baka wannan. Shugaba a musulmai za a samu, kuma samunsa a musulmai ɗin nan ba zai hana a ce mara tausayi ne ba, ana iya samu mara tausayi, amma a ce maƙiyin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ɗauki duniya ya bashi ya ta karkashe su, Allah ba zai ba da wannan ba. In ko kun samu ana samu ana kisa a wani wurare, ana rashin zaman lafiya, to ku binciki kanku. Bala'in da musibar na cikin kanku ne, ko kun taɓa Allah, ko kuma a cikin ku akwai munafukai da ake haɗa kai da su ana wulaƙanta ku. Amma Allah ya ɗauki Mulkin duniya gaba ɗayanta ya meka shi ga wanda maƙiyin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ta kashe su, to Allah ba zai bashi wannan ba, ko ya yi niyya Allah ba zai bashi ba. Duk juyi sai an sami abin da Allah Ubangiji zai karya shi da shi, ko da ya yi niyya Allah Ubangiji ba zai bashi nasara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na uku na roƙi Allah, Allah ya ja'ala ba'suhum bainahum, kar ya zamanto faɗa a tsakanin al'ummata, Allah ka cire musu faɗa a tsakaninsu. Fa mana'anihi, ya ce Allah sai ya hana ni. Sai ka iske musulmi da musulmi suna faɗa, wannan kan Allah Ubangiji bai ɗauke wannan al'umma ba. Menene hikimar haka? Ai ba al'umman ne dukansu za su zama mutanen kirki ba, za a samu mutanen banza, za a samu mutanen kirki. To a har kullum mutumin kirki da mutumin banza ba su zama a inuwa ɗaya. To ko in sun zauna a inuwa ɗaya to faɗa za a yi. Duk inda ka ji al'umma musulmai suna haya haya haya, to ku yi bincike, akwai abin da yake faruwa, akwai zalunci, akwai waɗanda suke danna wasu. In ko ka ji an zauna shiru, to an sami shugaba adili. Shugaba adili a same shi a cikin al'umma shine zaman lafiya al'umma. To Allah annan yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wali kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajali. Ajalinmu daga shekara 70 ne, 60 zuwa 70. Annabi ya ce wa qalilan ma yatajawazun, yan kaɗan ne suke shige 70 ɗin nan, 60, 70, yan kaɗan ne wanda suke wucewa. A cikin mutane al'umman Annabi Musa alaihi salam, wata mata ta zo ta iske shi tana kuka, ce ka rokan mana Allah, ɗana ya mutu. Yana shekara nawa? Zai ce shekara 200 kaɗai ya mutu. Saboda haka ya mutu ba bai yi aure ba, ɗan ƙarami yaro, ɗan ƙarami jariri, shekara 200. Sai Annabi Musa alaihi salam ya kalle ta ya ce ki gode wa Allah, akwai al'umma da za a zo a yi su a baya, tsakanin rayuwarsu 70 ne, 60 ne zuwa 70, yan kaɗan ke wucewa. Ta ce kuma har a haife shi ya yi girma ya aure har ya hayayyafa? Ya ce ƙwarai ko. Ta ce Allahu Akbar, ina ma da Allah zai sani a cikin wannan al'ummar, inda na iske kaina cikin al'ummar nan. Ya ce Musa, ka san abin da zan yi? Kawai zan yi alwala in fara sallah, in na saka kaina a ƙasa ina sujada wa Allah sai 70 nan ta yi ban daga ba, tunda dai babu yawa. To mu yanzu liman ya yi sujada a sami kawai ya samu sekon 70 a ƙasa, to insha Allah ana fita ya ce liman yau kuma kana neman kashe mutane, wani irin sallah ne wannan? Sekon 70 mala, sekon 70, wallahi tallahi sai an yi mai fada. To ku dubi wa'incan, ku dubi Annabi Musa alaihi salam, Annabi Nuhu, falabisa fihim abin illa 50 amma, ya abin ya zauna a cikin al'ummansa. Shi Annabi Musa alaihi salam, Annabi Nuhu shekara 1000 babu shekara 50, shekara 90, 950, 950 yana wa'azi fa, 950 yana wa'azi. Annabi Adam alaihi salam, banda shekarun haihuwansa, shekaran da ya zauna yake wa'azi wa al'ummansa, ‘ya'yansa, ya rayu a cikinsu shekara 1000. To ka dube mu mu kuma yanzu shekaru nawa muke yi? Wanda aka iske shi shekara 92 da wani abu sai ka gan shi a TV, aka ce waye wanda? Ya ce mazajen jiya, mazan jiya, wanda an daɗe, an daɗe kenan, wai shine wanda a cikin al'umma ba a samu shekaru irinsa ba. To amma duk da wannan, saboda shiga rigan alfarma da muka samu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ladanmu aiki da muka yi yafi nasu duka. Kuma babu al'umma da za su shiga aljanna bayan annabawa da manzanni sai al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu za mu riga dukkan shauran al'umma shiga aljanna. Annabi ya ce ba komai ba ne Yahudu da Nasara suke maku hasada, su an ba su aiki ne na cewa daga safe zuwa yamma za a ba su ladan su cikakke. Suna yi da suka zo nisfun nahari, rabin yini kawai shikenan sai suka gajiya. Sai aka ce Nasara gashi ga aiki jinga za ku yi, muka yi da ku.
Daga ƙarfe 1, a 12 kai, daga 12 ɗin nan zuwa faduwar rana, ku yi aikin, za a ba ku ladan ku cikakke. Su ana la'asar sai suka kasa. Sai ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ba mu aikin daga la'asar zuwa faduwar rana muka karɓa, sai aka ba mu ladan daga safe zuwa yamma. Me dalili? Shine abin da yake cikin Attaura na Qur'ani, abin da yake cikin Linjila na cikin Alqur'ani, kuma ga littafinmu na Alqur'ani aka duk gaba ɗaya sai aka mika mana, duk muna aiki da su. To wannan alfarma kenan da Allah ya mana. Ma duk daɗewanmu mutum ba zai shige wa'annan shekarun ba mafi ya yawa. Ya ce li kulli shay'in hasadu wa hasadu ummati ma baina 60 ila 70 wa qalilan ma yatajawazu. Kowane abu yana da lokacin girbe shi. To lokacin girbin al'umma na 60 70, yan kaɗan ne suke wucewa. To ba mu sani ba, ni zan kai, kai za ka kai, baka sani ba. To ga lokacin da kawai muke da shi, shine ka tsaya ka gyara tsakaninka da Allah, baka san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Allah ya ce to fa iza jaa ajaluhum, su al'umma idan ajalin su ya zo musu, la yasta'khiruna sa'a, ba a jinkirta musu awa ɗaya, wala yastaqdimun, ba a gaugawan kawo musu azabar kafin awa ɗaya. Daidai time ɗin da Allah ya sa, to lokacin na zuwa kawai, to halaka su ya zo. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kaga al'ummarsa, Allah ba zai mai da mu ya kisfar da mu ba kamar yadda ya yi wa mutanen farko. Laifi da suka yi, wasu an mai da su birrai, waɗansu aka mai da su aladu, mutane Annabi Dawud. To al'ummarsa ba a mai da sifofin 'yan adam a zamanin Annabi alade. Wani lokuta za ka gani an tura a net, wani ya zagi Annabi, ga yadda aka mai da shi, duk wannan kwamfuta ne. Al'umma, inda al'umma Annabi ne, ba a masu wannan. Sai dai ana shafe basiran mutum, basiransa ya zama dabba. Yadda dabba ke yi shi haka zai zauna. Duk abin da dabba za ta yi, in dai an shafe basiran ɗan adam, to duk abin da dabba za ta yi shi zai yi. Yanzu babu masu luwaɗi. To wannan ko dabba ba sa yi wannan, dabbobi ba sa yi. Ba masu cin nama yan uwansu, to akwai dabbobin da ba sa yi, ba sa ci. Wanda duk kaga yake yi wani abin da ya fita daga yanayin ɗan adam, to basiransa ne. Allah ya riga ya ɗebe masa wannan basira ta ɗan adam, yanzu ya koma dabba. To wannan kan a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana samu. Mutum ne in ka ga wani lokaci ko ɗan siyasa ko mulki ta kai shi ko kuɗi, in ya ɗibi waɗansu maganganu ya mulmula ya lafta maka, wala za ka ce wannan anya musulmi ne kuwa? Za ka sha mamaki. To basiran ne gaba ɗaya Allah Ubangiji ya yi mai ya dwaɗe shi. A cikin masu neman mulkin da ni ban taɓa ganin mutumin da yake neman mulki yana insha Allah wa irin 'Yar'adua. Ya je kamfen, ya tara malamai, aka zo ya ce to ni ina neman ku taya ni addu'a ne, insha Allah in Allah ya bamu to ga abin da za mu yi, ga shi kaza, insha Allah in Allah ya bamu. Sai ya ce maka in Allah, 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 Allah a bakinsa. To amma wani kai tsaye zai ce insha Allah, ya ce a'a mu gaba ɗaya ba haka muke ba, kawai da a samu. In ka ji ɗan siyasa yana kulin lahumma malikal mulki, to shi ya samu, an ce shi ne. An ba haka ba zai ce to ayi zalunci. To komi na hannun Allah ne, komi na hannun Allah ne. Duk wanda zai ɗauki al'amarinsa ya mika wa Allah to ya huta. A hadisin kudusi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin abin da ya ruwaito daga Ubangiji ya ce, yabna Adam, innaka turidu wa uridu wa la yakunu illa ma urid, fa in istaslamtani fi ma turidu kafaituka ma turid, fa in lam tusallim li fi ma turidu ata'abta fi ma turidu wa la yakunu illa ma urid. Yace kaga dan adam, kana son wani abu, ni kuma ina son wani abu daban. Ga shawara, in ka ɗibi damuwarka gaba ɗaya ka kawo fada na ka ce ya Allah gashi ka zaɓa mun, Allah ya ce sai in samar maka abin da kake buƙata ɗin. Ya ce in baka sallama man ba, kana tunanin akwai dubarbaru da wayo da hanyoyin da za ka bi saboda ka cimma burinka, ya ce sai in zuba ma ido. A ƙarshe duk abin da kake buƙata ba za ka samu ba sai wanda na ga daman ka samu. To menene za ka wahal da kanka? Me zai sa ka wahal da kanka?
In dai har kana addu'a istikhara ɗin nan, kar a daina. In kana addu'a akan abin da kake nema, in baka samu ba, in dai har da gaske kake istikhara, in baka samu ba za ka ji komai ba. Sa a ranka cewar Allah ya ga babu alkhairi ne cikin abin, shi yasa ya hana ka. Babu alkhairi. In ko ka samu, to ka sa a ranka Allah ya baka ne don ya jarabce ka, sai kuma ka rungumi jarabawan tsakaninka da Allah. La yastakhiruna anhu sa'a wala yastaqdimun. Ba a Ubangiji baya jinkirta azaba, baya gaggawan zuwa da shi. Al'umma ɗaya ne kawai Allah ya ɗaukake musu azaba, illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum. Su da aka musu wa'azi suka ƙi, Annabi Yunus ba shine Zannun ba, izhaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Yayi wa'azi wa mutanensa, ya ce in ba ku imani ba azaba za ta zo ta kewaye ku. Suka karyata shi, sai ya ce to nan zuwa lokaci kaza azaba za ta zo. Shi kuma shaidan sai ya manta da shi, bai ce insha Allah ba. Kawai lokaci ya kure, azaba bata zo ba, sai an ce aka fara cewa mun gaya muku ƙarya ne, ƙarya yake. Kawai sai ya tattara kayansa ya ce ba zai zauna cikin al'ummar da suke ƙaryata Allah ba. Ya manta cewar Allah ya bashi al'ummar ne don yi musu wa'azi. Kawai sai ya shiga jirgin ruwa, Allah ya kama shi daga wajen. Domin a wannan lokaci in aka shiga cikin jirgin ruwan akwai mai laifi, jirgi na nunawa, za ka ga tana tangal-tangal, yanzu za ta nutse. Sai a ce to ina alƙalami da ake rubutun Attaura da shi, Injila, da ku kawo, ku kawo. To wannan alƙalamin za a zo ana jefawa, kowa za a bashi guda ɗaɗɗai. Jefa, in ka jefa a cikin ruwa ya lume, to kai kake da laifi. A in ya lume kai kake da laifi. Ai kaga kara ai ba zai lume a ruwa ba ko? To ana jefawa, kowa in ya lume ya fito, yana jefa nashi sai ya lume bai fito ba, sai ya ce kai ne mai laifi. Yanzu ya za a yi? Ce kawai shikenan, kawai sai dai a yi tara-tara, kawai na za a saka a ruwa. Kawai sai aka ɗauke shi aka jefa, sai Allah ya kawo kifi ta haɗiye shi. To bayan ya wuce aka je Allah Ubangiji ya dawo da shi yana musu wa'azi suka ki, shikenan sai ya ce in Allah ya so azaba ko za ta zo musu, sai ga hadari na zuwa. Suka tabbatar da wannan, ba su taɓa ganin hadari haka a rayuwarsu ba. Suka ce to azaba ce, suka haɗu suka ce wallahi yanzu mun imani. Kuma sai Allah ya kalli zukatansu da gaske suke yi. Allah ya ce kashafna anhu, sai aka zare musu wannan azaban, sai aka yi musu ruwan rahama. Su ne kaɗai. Me za mu gane a nan shine duk lokacin da kuka shiga cikin matsatsi ko kana cikin wahala, mukaddara ka yi laifi wa Allah ne, Allah Ubangiji ya kama kake matse ka, to sai ka tuna cewa ina kaza, ina kaza, in why not in tuba? Kawai sai ka kama kana tuba. Duk abin da kake maras kyau ka bari, wallahi Allah sai ya yaye maka matsalan da kake ciki. Ko da kana cikin matsalan ne kai wannan addu'a, ba ma ka hango ta ba, a'a ta riga ta zo kana ciki, ka tuba taubatan nasuha, kai ta roƙon Allah, kana istighfari da salatin annabi, to Allah Ubangiji zai yaye maka shi. Amma in ba haka ba, in dai azaba ta zo, to fa Allah ba zai jinkirta ba. Allah sai ya ce li kulli ummatin. Na'am, ya bani.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah yake gaya mana, yake cewa ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adamu, dukkanmu ake kira na farko har zuwa yanzu. Imma ya atiyannakum rusulun minkum, idan manzo ya zo maku, ya kusuna alaikum ayati, yana karanta maku ayoyina, Faman ittaqa wa aslaha, wanda ya ji tsoron Allah ya gyara abin da ya bata, to ranar mutuwansa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wayanda suka yi irin wannan aiki ba su tsoro ranar da za su mutu, ba su bakin cikin inda za su, kuma ba su tsoron inda za su. Bakin cikin barin duniya babu tare da su, sannan kuma ba su bakin cikin abin da za su bari a duniya. Abin da za su samu a can Allah ya riga ya nuna masu a duniya. Duk mutumin da zai bar duniya sai Allah Ubangiji ya nuna masa mazauninsa, imma a aljanna ko wuta, Allah ya tsare. Allah yake ce mana, faman azlamu, wa ya fi zalunci? La alladhina wallazina kadzabu bi ayatina, haka ne ko? Wa'inda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai ga barin bin ayoyin, ulaika ashabun nari, wa'inda su ne yan wuta, hum fiha khalidun, in sun shiga babu wuta har abada. Ayoyin Allah kashi uku ne jama'a. Ayoyin Allah kashi uku ne. Akwai ayatullahi alqur'aniyya, ayoyin Allah na Qur'ani shine wannan. Akwai ayoyin Allah al-mu'jiziyya, akwai ayoyin Allah na mu'jiza, abin da Allah ya baiwa annabawa suka aikata wanda a kai tsaye dan adam baya iya yinsa, shi ma wannan aya ne daga Allah. Akwai ayatullahi kauniyya, akwai ayar Allah ta duniya. To duk wa'innan ababe, ayoyin nan guda uku, duk mutumin da ya karyata to wuta zai shi. Yaya ayoyin Allah na Ƙur'ani shine wanda muke karantawa ɗin nan, sai a baka labarin Annabi Adamu, tsakanin ka da Annabi Adamu shekaru dubu nawa, shi kanshi rayuwar shi a duniya shekara 1000, to tsakanin ka da shi shekaru dubu nawa, amma Ƙur'ani ya baka kissarsa. Duk abin da ya faru Allah ya so ka sani ya sanar da kai a cikin Alƙur'ani. Abin da zai zo ya faru a nan gaba Allah ya sanar da kai a cikin Alƙur'ani. Yanzu misali, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin sa babu jirgin sama, babu, amma Allah ya ba da labari nan zuwa gaba za a halicci jirgin sama. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah yana halittar abin da baku sani ba. Yanzu ko nan zamanin su Sardauna sun san wani kwamfuta ne, wani handset da shi sun sani ne? To bayan sun tafi Allah ya halicci abin da su ba su sani ba. To yanzu a zamanin mu ya kuke gani technology, kowa yana ga cewa an ci gaba, ko ba haka ba ne? To nan zuwa gaba wayansu suka kalli abubuwan da muke amfani da ya ce kai, ya ce the old one, ka duba irin na da ne wannan, ka duba ba kamar irin namu ba, lallai da an yi wahala, ka duba abin da ake yi. To wannan shi ma aya ne, ayoyi ne. Sannan ka dubi jirgin ruwa, za ta ɗibi kaya ana mata lodi na wata 6, ta zo ta tsaya ana uploading na wata 6. Amma abin da zai baka mamaki, da za ka ɗauki allura ka saka a cikin ruwa sai ya nutse. Allura wannan kana sakawa a ruwa ba za ka ga inda ya shiga ba. To ya za ɗauka wannan manya-manyan kayayyakin kuma ta shiga ruwa ba za ta nutse ba? Ayatullahi kauniya, ayar Allah kenan ta duniya wanda mutum yake kallo. A baya can da za a ce wa mutum yanzu nan na yi magana da wani ɗan uwa na yana can Arafa, a da in an ce za a yi sai su yi ƙarya su ce a'a ba zai taɓa yiwuwa ba, sai ka ce wani annabi a ce wai ya yi magana da mutumin da yake Arafa. To yanzu ba magana ba, kai tsaye kawai za ka kira shi yana kallon ka kana kallon shi. Wannan bai zama maka mai aya. Daga cikin aya kuma na kauniya ta duniya, kana son ka sha sanyi kawai sai Allah ya sako maka rana, ba yadda za ka yi ba. Kuma inda misali kana ɗakin ka ne wani ya je ya kashe, za ku yi faɗa. To amma tun da dai abu ne wanda ya fi ƙarfinka, kana son a yi ruwa sai Allah ya ɗauke ruwan, ba yadda za ka yi kuma. Wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah da Allah yake nuna maka duniyan nan fa akwai mai juya ta fa, ba ɗan adam ba ne ba, duniyan nan akwai mai juya ta. In ba haka ba sai ya ɗauke maka uwa, ya ɗauke maka uba, ‘ya'yanka sai ya ɗauke maka wanda ka fi so, sai ya jefa maka rashin lafiya. In aka tambaye ka matsayinka na musulmi ka ce alhamdulillah mun gode Allah, ba Allah ba wa zai maka wannan ya kwana lafiya.
To wannan duka alamomi ne na ayoyin Allah da yake nuna maka cewa Allah yana existing, Allah yana raye. To wanda yake juya wa'innan al'amura shi ya cancanta a bautata masa. To nan yake ce mana duk wanda ya ƙaryata, ya girman kai, to masu irin wannan hali su ne ashabun nari, yan wuta, hum fiha khalidun, in sun shiga ba sa fita. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Faman azlamu, Allah yana tambaya wa ya fi zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiba, wanda ya ƙarya sai ya jingina wa Allah. To ba ma Allah ba, ya kake gani yaron da ya yi ƙarya da aka tambaye shi ya ce baban shi ne ya faɗa? Aka ce waye ne? Ya ce babana ne ya faɗa, kuma ƙarya ne. Ya kake ganin hankalin yaron da kuma irin zunubin da ya ɗauka? To ba shi ba, mahaliccin gaba ɗaya, sai ka yi ƙirƙiri ƙarya sai ka jingina masa. Saboda a nuna maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, wanda ya yi ƙarya ya jingina wa Allah, in ya tuba an gama wannan, ko ya zagi Allah in ya tuba ana karɓan tubansa. Amma wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haddi ake masa ko ya tuba, musamman a ce ya zagi manzon Allah, ko ya tuba ba a karɓan tubansa, kashe shi ake yi. Saboda shi Allah duk abin da kake tunani na naƙasu, ko ka jingina wa Allah da kanka za ka ƙaryata. Ko ka ce ma Allah marowaci ne, subhanallah, yadda Yahudawa suke faɗa, kai kanka ka tabbatar da ƙarya kake yi. To amma in ɗan adam ne, wani abu in ka jingina masa, wani zai ce wa a ƙarya ne, wani kuma zai ce kai ɗan adam ne fa, tun da ka ji ana faɗa to hakan ne. Wani duk yanda ka yi ka cire masa wannan abun ba zai ciru ba. Allah yana kallon wani ya ce to wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Annabi ya faɗa a majalisi ya fi so 200. So ya fi 200, domin sahabbai daban-daban sun ruwaito hadisin nan sun fi 200. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ta faɗa a majalisi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 200, sama da 200 an ruwaito. Me yasa yake nuna muku wannan? Kar mutum ya ƙiri ƙarya ya jingina wa Annabi. Wanda ya yi haka to tabbas kai tsaye fa wuta za shi. Wata rana ana azumi irin wannan, Annabi yana itikafi. Sai abin, Hafsa ta zo masa gaisuwa. Bayan sun gaisa har ma yana fitar da kansa tana tsefe masa a cikin masallaci ta windo. Suka gaisa za ta koma, kuma sai aka iske da daddare sai ga wasu abin nan mutane guda biyu. Safiya bintu Huyayyin. Kawai shikenan sai ga su tana kallo, suna kallo su, ya ce subhanallah, ga Annabi da mata, kawai suna neman ɓuya. Annabi ce ai ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Ya ce kawai ku yi a hankali, kun ga wannan? Ya ce mata ta ce fa. Ya ce Safiya ce bintu Huyayyin, kun ganta mata ta. Ya ce subhanallah, manzon Allah, ai ba wani abu muke tsammani ba. Ya ce a'a, ku tsaya. Ya ce kun ga shedan, inni khashitu an yaqzifa fi qulubikuma sharra aw shay'a. Yace ina tsoron kar shedan ya saka muku wani abu a zuciyarku, za ku halaka. Kaga kenan da za su tafi su ce mun ga Annabi da wata mata, tabbas ba su santa ba, wata, to wannan kalmar wata ɗin nan to sun halaka. Maza sai Annabi ya ce to kar ku halaka, ku zo, mata ta ce. A nan malaminmu na tarbiyya suka ce a matsayinka na malami da aka san ka kana wa'azi, in za ka yi tafiya da matarka to an fi son a yi irin na iyayenmu a da. Za ka ga matan tana gaba ko shi yana gaba. In ko kuna tafiya hand to hand ga ta ga, to in ka haɗu da ɗalibanka ya ce iyalina ne, za mu je unguwa, mamanku ce, ku gaishe ta. Idan ka haɗu da malamanka kuma ya ce akramakumullah, mun fita ne da iyalai na za mu je gaisuwa, malamina ne, gaishe shi, gaishe shi. Saboda me? In wasu sun san matarka ce, wa'insu kuma ba kai tsaye za su ce kawai mun gan shi da wata, to za a samu matsala. To shi yasa komai ana ajiye shi a inda ya dace. Akwai abubuwan da magabata ko iyayenmu suna bari ba don haramun ba ne, saboda don me? Don kar a tuhume su da abu, don gujewa tuhuma. Shine Bahaushe yake cewa ana barin halas ko don me? Don kunya. A'a, wannan ana barin shi ne ko don tuhuma. Ana bari ko don tuhuma. To wannan shine abin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ke gaya mana, kar a riƙa ƙaryatawa kuma kar a yi ƙarya kuma a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa ula'ika yanaluhum nasibuhum minal kitabi.
Wa'innan su ne abin da Allah ya rubuta musu rabonsu na littafi yake samun su. Masu ƙaryata ayoyi, rabonsu da Allah ya rubuta a littafi na me kenan? In ɗan wuta ne, dama Allah ya rubuta a littafi ɗan wuta ne, to sai ya same shi. In ɗan aljanna ne, to ɗan aljanna ne, ba zai ƙaryata ayan ba, ba zai ƙaryata ayoyin nan ba, alkhairin nan sai ya same su. Yake cewa hatta idza ja'atuhum rusuluna, masu ƙaryata ayoyin Allah ba za su gushe ba suna sabon Allah har lokacin da za mu aiko musu da manzanninmu, su ne mala'ikun mutuwa. Ya tawaffawnahum, za su zo suna karɓar rayukansu. Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah, mala'iku sai su ce to yau gashi na za ku bakunci lahira, wai ina wa'inda su kuke bautata musu koma bayan Allah? Wasu suna bautan shehunne, wani suna bautan rana, wani suna bautan shanu, wani suna bautan ruwa, wani suna bautan aljini, wani suna bautan itatuwa. Don haka zo zare rayukansu saboda zafi, sai a ce to ina wa'inda kuke bautata musu, zo mana yau kuma za ku bakunci lahira, su zo su hana kar a ɗauke rayukan ku yau mu gani. To in suka yi musu wannan tambaya sun tabbatar da babu mafita. Qalu dallu anna, sai ce sun bata ban gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, su da kansu za su tabbatar wa kawunan su cewa su kafirai ne. To yayin da mutum ya je lahira ya tabbatar wa kansa cewa kafiri ne, shikenan faqata aljahizatu qawla kulli khatibin, babu wani abin da kuma za a yi a lahira. In je har ka je lahira ana tambayan ka ce eh, ka tabbatar da cewa lallai baka yi musulunci ba, ka tabbatar da ka saba wa Allah, to shikenan an gama. Kuma nan ne lokacin tuba, nan ne lokacin gyara ayyuka. In je an je lahira, karɓan sakamakon aiki ake karɓa, ba kuma wai nadama. Nadama baya abin nan ya bai amfani. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa ardahu ya ce annasu niyamun, ya ce kaga mutane duk a bacci suke, ba su san abin da yake gabansu ba. Fa'iza matun tabahu, in suka mutu kawai sai su falka. Fa'izan tabahu nadimu, idan suka farka kuma sai su yi nadama. Min haisu la yanfa'un nadam, a lokacin da nadama ba zai yi aiki ba. Allah ka hana mu nadama duniya da lahira. Allah yake gaya mana, ya ce mai bismillah.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah sai ya ce mana qalu dukhulu fi umamin, bayan sun tabbatar da lalle ba su bi Allah ba, sai Allah ya ce to ba ku ne farkon wayanda kuka kafurta ba, ga wasu al'umma ku shiga ku iske su a cikin wuta. Qad khalat min qablikum, sun zo gabanin ku, min al-jinni wal insi, wayannan al'umma daga aljani da mutane, su ma sun yi abin da kuka yi, an shigar da su wuta, kuma wuta za ku shiga. Ana masu umarni haka ne, mala'iku kuma suna bayan su. Mutum bai shiga wuta da kansa, sai dai a gargaɗa shi, mala'iku za su gargaɗo su sai su shigar da su wuta. Amma ɗan adam ya sa kansa wuta, a'a, ba zai yi ba, sai dai mala'iku su ingiza su. Allah ya ce sun shiga kafin ku daga aljani da mutane. Kenan mu ne wa'innan halittu guda biyu da aka ɗora mana doka, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka aljani in yayi daidai shiga aljanna, in ba daidai ba shiga wuta. Haka dan adam in yayi daidai shiga aljanna, in yayi ba daidai ba shiga wuta. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kowace al'umma in ta zo ta iske yar uwarta da ta yi ba daidai ba ta shiga wuta, na farkon nan sai su tsine wa na abin da na biyu ɗin nan sai su tsine na farko.
Mutane Annabi Nuh alaihi salam suna shiga wuta, sai su kalli mutane Annabi Adam alaihi salam da suka fara shirka, sai ce ku kuka jawo mana, Allah ya tsine muku albarka. Duk al'umma da ta shigo ta zo ta iske ‘yar uwarta, ta dalilin aikin waɗannan na farkon ya sa na biyu suka yi koyi da su, su ma suka shiga, sai su tsine musu albarka. Yana nuna maka kenan fassaran hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wizru man amila biha. Duk wanda ya kirkiri mummunar aiki da za ta sa shi wuta, ya sunnanta wa wa'insu, su ma na baya suka zo suka yi aiki irin nashi suka tafi wuta, to yana da me? Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim. Kaga ga nashi laifi, ga laifin wa'inda ya ɓadda su, su ma za a shigar da su wuta. To shine Allah ya ce kullama dakhalat umma la'anat ukhtaha, sai ta tsine wa yar uwarta, hatta idza daraku fiha jami'a, har sai sun haɗu a cikin wutan suka taru, qalat ukhrahum liulahum, sai na farkon su gaya wa na ƙarshe wa'inda suka zo daga baya, rabbana haula'i, na farko suka cewa abin da na ƙarshe su cewa na farko, haula'i rabbana haula'i adalluna fa atihim azaban dhi'fan minan nari. Yace Allah, kaga dai mun shiga wuta, to wa'innan su ne iyayenmu, su suka fara wannan bautar wani Allah, su suka fara bautan wani ka, mu muka gani muka bi. Saboda haka abin da muke nema, Allah ka ba su doubling azaba, kai doubling azaba kansu, ba su azaba kashi biyu, nasu azaban da abin nan haƙƙi da suka ɗauka namu ka haɗa ka ba su. Ka duba kenan, mutum ya san ta dalilinsa wani ya ɓata, yana da laifi. Ta dalilinka wani ya gyaru, kana da me? Kana da lada. To yanzu abin da suke so ba son su ba ne, wai a faɗin su ba son su ba ne, wasu ne suka ƙirƙiri hanyar, na baya sai suka koya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi kisan kai a duniya, sai Ƙabila yana da rabo, sai an cire mashi nashi kaso na daga kisa da za a yi, domin shi ya fara kisa a duniya, shi ya sunnanta kisa. Duk kisa da za a yi duniya, to akwai kaso na musamman da za a ɗora wa Ƙabila. To haka mutumin da ya sunnanta sata, ga yanda ake yayi kuma ya succeeding, wasu suka samu a baya suna irin nashi, to duk ko da mutanen biliyan nawa suka yi, yana da haƙƙi. To haka mutum zai zo ya raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan da aka ajiye ba a yi, sai ka zo ka raya shi. To duk wanda ya koyi da kai kana da lada, duk wanda ya koyi da kai kana da lada. To Allah ya ce qala li kullin dhi'f, ya ce a'a, kowanne ku yana da azaba double, walakin la ta'lamuna, sai dai ku ba ku sani ba ne. Yanda kuke cewa a yi masu double azaba, la dama a'a, akwai double din, kuma naku akwai, domin kun yi, wa'insu sun zo sun yi daga baya. Saboda haka kasancewar wai mutum ya gaji abu a gidansu zai bi ba hujja ba ne. A'a, menene Allah ya ce, me Annabi ya ce, ba batun gado ba. Ba a gado abin da yake ba Allah ne ya ce ba. Musuluncin nan ma ba gadon shi ake yi ba fa. Faman akhazahu fa huwa lahu. Duk wanda ya riko da musulunci nashi ne. Hijjatul wada, hijjan ban kwana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara su a Arafa, ya ce la fadala li ghaniyin ala al-faqir wala li ra'isin ala al-mar'us. Yace mawadaci da talaka babu fifiko, shugaba da wanda yake shugabanta, ya ce babu fifiko. Wala abyad ala al-aswad wala li aswad ala al-abyad illa bi taqwallah. Fararen fata ba su fi baƙaƙe ba, baƙaƙe ba su fi farare ba, sai dai da tsoron Allah. Annabi ya haɗa su ya ce to babu ƙabilanci. Kai a'a kai fari ne, a'a wannan baƙi ne, a'a mutumin Afirka ne wannan, a'a bature ne wannan, a'a wannan balarabe ne. Annabi ya ce to ba a sunnansa ba, ba a san wannan ba. Yana nuna maka musuluncin gaba ɗayan shi wanda ya riko to nashi ne. Ku dubi Bilal, ku dubi Bilal, baƙin fata ne, ɗan Afirka ne, shine wakilinmu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ko kai waye ne a matsayinka na baƙin fata ba za ka riga Bilal shiga aljanna, sai ya riga ka shiga. Larabawa ma sai ya riga su.
Wata rana Annabi ya yi mafarki ya shiga aljanna, yana tafiya ya ji kwas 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 a bayansa, yana juya sai ya ga Bilal. Gari na wayewa Annabi ce, "Kai Bilal, zo mana, wai za ka bani labarin aikin da kake ƙaunar da shi Allah zai yi maka yafiya, kana iya tunawa?" Domin ɗan adam ya san wannan, balil insanu ala nafsihi. Saboda hakan nan sai ce, ka iya tunawa wani abin da kake tunanin cewa in Allah ya so ko ta dalilin wannan Allah Ubangiji ya so zai man rahama, kana iya tunawa? Sai ce, abu ɗaya ne nake tunani. Ya ce, me wannan? Ya ce, duk lokacin da matsayina na lada ne, duk lokacin da na taɓa ruwa to sai na yi alwala, sai na yi raka'a biyu. Sai Annabi ya ce, to wannan shi ne kawai. Ya ce, ina aljanna kowa bai bi ni ba, kawai sai ga ka baƙin fata. Ina ruwan Allah? Ba ruwan Allah. Ku dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda Allah ya ambaci sunan shi sai bawa. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Duk a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, babu sunan ɗa, cikakken ɗa babu a cikin Qur'ani sai Zaidu. Me yake nuna maka? Wanda ya riko da musulunci, kakka duba a'a mu ba Larabawa ne, Qur'ani na ba a saukar da yaren mu ba, ba ruwanka da wannan. To na ji wa ya saukar da Qur'ani? Wa ya yi ka? Waye Balarabin? To kai na waye kenan? Qur'ani na waye? To me su damuwanka na cewa a'a mu ba yare kaza ba, a'a mu ba Laraba? Ba ruwanka da wannan. Inna akramakum inda Allahi, shi kenan kawai abin da ake buƙata kenan. To wannan Qur'ani yake gaya mana batun cewa a su wane suka batar da musu, a babu, ai an gaya maka gaskiya. Alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Za a yi musu wannan tambayar. Wai manzanni ba su zo ba, bayan manzanni malamai ba su haɗu ba suna maku karatu, suna maku gargaɗi game da wannan azaba ta yau. To Allah ya ce lallai za a riɓanya musu azaba, sai dai waɗanda ake riɓanya musu azaba ba su sani ba. Wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin. Sai na farko su ce, kai, mu da ku fa ɗaya ne, ba wani fifiko, wai don mu muka yi kuka koyi da mu, a'a, duk ɗaya muke, ba dai gashi nan ba, kuna wuta muna wuta, shikenan kawai. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Allah sai ya ce ku ɗanɗane azaba saboda ayyuka da kuke aikatawa. Jama'a, Qur'ani kenan yana gaya mana in kaga mutum a wuta, shi ya aikata abin da ya kai shi wuta, domin ya ce bima kuntum taksibuna, saboda aikin da kuke aikatawa shi ya kai ku wuta. Kenan in kaga mutum a aljanna ya yi aiki, sai rahamar Allah da tausayinsa ya sai lulluɓe shi. Amma ba a shiga aljanna babu aiki. In an shiga aljanna an huta kawai, sai Allah ya ce fa ni'ma ajrul, a ko jalisina ne, amilina, ko jalisina ne aramma. To ashe kenan sai an yi aiki ake shiga aljanna. Kakka yi irin na mashaya giya. An fahimci wannan? Kawai wannan ya sha giya ko ya ce kai, obo ya ce kai, in mun mutu za mu ga annabi kuwa? Ɗayan sai ya ce ba dole ba ma ga annabi, ba dole mu ga annabi ba. Wanda bai gama bugu wannan ba sai ya ce kai, a halin da muke, ya ce ba ku da kun ci abu kaza kazan ku, halin da muke ciki ɗin nan yanzu za mu ga annabi, kuna hauka ne. To wai shine malamai suka ce to inda za a yi sallah waye ne liman? An fahimci wannan? Wannan ya ce anya halin da muke ciki za mu ga annabi. Na biyu ya ce dole ma mu gan shi, to me zai hana mu? Dole ne ma a ga annabi. Kaga wannan ya fi su buguwa. Na biyu ya ce anya, ya ce halin da muke ciki haka shine za mu ga annabi, kun ci abu, iya ɗibi ashar sai ɗafta. To abin da Allah yake gaya maka ɗin nan, balil insanu ala nafsihi ba, in yayi da kyau ya sani, in ya munana ya sani. In ka ji gaye yana tambayan ka, wai malam da gaske ne idan mutum ya mutu da ƙwayan zarra zai shiga aljanna? Wai da gaske ne duk abin da mutum ya aikata in ya mutu yana da ɗan imani zai shiga aljanna? Mugu yana so ya ci gaba da yin mai barna ne, wai yana ji ko yana da mafita a lahira. Ka gane ai? Yawwa, a ɗan buɗe masa ya ce ƙwarai ko haka ne, ya ce a to ba damuwa ai, tunda dai in dai akwai ƙwayan zarra, wallahi wutan jahannama ba wutan murhun gidanku ba ne. A nan duniyan ma in an shiga yaushe ake fita? Wanda dai ya shiga gidan murhun gidansu yaushe ya fita? To balantana kuma na lahira. Kawai mutum ya roki Allah Ubangiji ya sa kawai ya daina duk abin da yake yi. Allah ba kamar ɗan adam ba ne ya ce daga ni da kai har abadan. To Allah baya wannan. In ma ka tuba, to To Allah ya fi son ka fiye da wanda bai ma taɓa zunubin ba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, kaga su ne na farko. Sai ya ce wa yuhibbul mutatahhirina. Ibnu Abbas ya ce mutatahhirina su ne wanda ba su taɓa zunubi ba. Kaga Allah da yake hakimun ne, gwanin magana, in ka ɗauki aya sai ka ɗora shi akan sahabban manzon Allah, ko akwai wanda ya fi su? To ba tuba suka yi ba, to Allah ya fi son su. Yuhibbu tawwabin, Allah ya fi son su. Mutatahhirina kuma ƴaƴansu zuwa ta kanmu, wanda har zuwa yanzu wanda aka haife mu a cikin musulunci, babu mutumin da ya isa ya ce ya fi sahabban manzon Allah. An fahimci wannan? Sai dai na can abin da tudun mushe ne ko filin mushe ne. Kaga in an ce a filin mushe ya kaga abubuwa sun lalace. Wani can yana nan yana zagin annabi da matansa. Allah ya tsare. Allah sai ya ce mu kuma.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء. لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة. ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش. وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah Ubangiji ya samu ciki. Allah sai ya ce innal ladina kadzabu bi ayatina, lalle wayanda suka karyata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai ga barin bin ayoyin, la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba a buɗe musu kofofin sama, wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu ko hatta yalijal jummalu fi sammil khiyat, har sai in rakumi zai bi a inda ake kafan da ake sa zare ya shige. In dai har rakumi zai zo inda ake saka zare ɗin nan a jikin allura ya wuce a wajen, to su za su shiga aljanna. Ko hatta yalijal jummalu, ko kuma igiya da ake ɗaura jirgi da shi, in ana iya saka shi ya zama kamar zare a jikin allura, to wa'innan mutane za su shiga aljanna. Allah Ubangiji yake cewa wa kadhalika najzil mujrimina, hakan nan duk mai laifi abin da muke masa kenan. Kai tsaye Allah yana nuna maka shiga aljannan su zai wahala. Yaushe ka dubi girman rakumi, a ce to gashi nan kafa allura inda ba ake sa zaren nan, a ce to yanzu a ɗauki rakumi ya bi ta wajen ya shige, ko kuma igiya da ake ɗaure jirgi da shi na ruwa ɗin nan, jirgin ruwa da ake to a ce to za a saka shi a jikin allura ya fita ta can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sai ce wata rana mun je muka binne gawa, annabi yana riƙe da wani ɗan sanda haka, sai yana tonon ƙasa, ya ce ista'izu, ku nemi tsari, min azabil qabri, da azabil qabri. Annabi ya ce idza kana al-abdu fi inqita'i dunya wa istiqbal al-akhirah, bawa in ya zo zai rabu da duniya zai fuskanci lahira, atahul malakani, mala'iku guda biyu za su zo masa. Idan mumini ne, to abin da za su fara nuna masa, su ce masa kalli can, sai su fara nuna masa wuta, ya kalla sai gabansa ya faɗi, sai ya ce to da baka bi Allah ba kaga inda za ka koma, amma yanzu tun da ka bi Allah, sai a nuna masa aljanna, a buɗe ƙofofin aljanna. Kallon kawa da yake cikin aljanna da daɗin abin da ransa ke buƙata yana kallo, sai ya shagala wajen kallon aljanna. Sai a zo da wato akushi da wani farin kyalle haka, akushin yana haske, sa'annan kyallen nan yana ƙanshi. Sai a fara matsan rai, daga kafa ake matso shi jama'a. Shi yasa iyayenmu a da, yanzu da babu abun gwaji a gane cewa kana fofingel ko baka yi, an fahimci wannan, kana da rai ko babu. To sai su fara taɓa kafa, to mun daga wajen ake fara tatso rai.
Ruh, yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa. Saboda haka ruhi na jiki ne a baje yake, babu wanda ya san inda ruhi yake. To a daga kafa ake matso shi. Hatta idza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilaykum minkum walakin la tubsirun. Kawai sai a zo da shi har zuwa makoci, sai a tsaye da shi a wajen. Wal taffatu saqu bisaq, kafafuwa kawai sai su harbe. Ila rabbika yawma iznil masaq. Za a kori mutum a wannan duniya, za a raba shi kawai zuwa ga Allah. To Annabi ya ce a lokacin sai a zo ana nuna masa, in kana mu'min, in mu'mini ne, shikenan, fa yuqalu lahu, sai a ce masa, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wacce take natsatsiya a duniya, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, fita ki koma wajen ubangijinki kina yarda abin yarda, yardaddiya ne ga Allah, tana yarda da Allah, Allah ya yarda da ita, ayyukanta kuma Allah ya yarda da wannan rai. Shikenan sai a ɗauki rai ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yi sama ta ɗaya da shi, ya ce sai a yi sama ta ɗaya da ran. Ana zuwa sama ta ɗaya sai a buɗe ƙofar. Ƙanshin wannan kyalle da aka sa ranka a ruhinka a ciki sai ya yi ƙanshi. Sai mala'ikun sama ta ɗaya su ce, kai, wani ne, wani irin bawa ne wannan? A ce wane fulan ibn fulan, wane ɗan wane kenan. Sai mala'ikun sama ta ɗaya su yi rakiya wa wa'innan mala'iku da suka ɗauki ran zuwa sama ta biyu. In suka je sama ta biyu sai su dawo, mala'ikun sama ta biyu su yi ma wannan rai ɗin rakiya zuwa sama ta uku. Duk saman da aka je wa'innan mala'ikun suna rakiya, na bayan su sai su dawo. Ana zuwa shikenan sai Allah Ubangiji ya ce, uktubu li abdi kitabahu fil illiyin, ku rubuta wa bawana sunansa, a sanya masa littafinsa a cikin mutane da suke saman bakwai, yan aljanna kenan, a sa shi a ciki. Ana gama wannan kuma an gama shirye-shirye, an ɗauko mutum an dawo da shi a cikin kabari, sai a dawo da ruhi. Saboda li istiqbalin su'al, zaka fuskanci tambaya. Akwai general question, akwai abin da GNCs, duk wanda ya yi jami'a ya san GNCs, akwai abin da general, abin da me yake da suna course. An fahimci wannan? Dole ne wannan za ka amsa, ni ma zan amsa. Shine mai man rabbuka wa man nabiyuka, ma taqulu fi hadha rasul, ma qiblatuka. Wannan dole ne kawai sai ka amsa. Wannan general question ne, kowa sai ya amsa shi. To bayan an ka amsa wannan, sai akwai kuma individual. A rayuwanka me ka ɗauka a matsayin sana'a? Ma'aikaci ne. To sai a koma ana tambayan ka, da ka shiga ofis kaza me kai, da kai kaza me kai, da kai ka waye suna? Ya ce ai manomi ne. To ya kuka kare da Fulani? Kai ba Fulani ne, to ya kuka kare da manoma? An fahimci wannan? Kowa sai an tambaye shi a inda yake aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka yi masa tambaya, tambayan da ya amsa, sai mala'iku su ce masa, nim naumatal arus, ya ce kai bacci irin na ango, ya ka gani? Hankali kwance. Ya juya ya ga ga amarya, ya ka gani? Hankali kwance, babu tashin hankali. In ya ga hankalinsa ya kwanta, ya ce kai, ko yanzu aka yi tashin alkiyama ni kan ba matsala ma, ko yanzu ma an yi ba matsala. To amma in mugu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ne za su zo masa a sifofi fuskokinsu baƙaƙe, sai su zo da wannan akwashi baƙi da wannan baƙin kyalle. In suka zo sai su tsaya can nesa, sai su ce akhriju anfusakum, wannan rai ɗin ta fito da kanta, ita ta kanta ta fitar da kanta ta zo. To wannan ne za ka ga mutum wani sai an rufe ƙofa, wani sai an daddanne shi saboda zafin fitan rai. Mu'mini fitan ransa, zare ransa shine zai ji sauƙinsa kamar a samu akuya da ranta a feɗe ta. Sauƙinsa ga mu'mini kenan. To ina ga kuma kafiri? Kaji Allah ya ce maka wannan zi'ati aba, daga jin garkan ai kai ma ka san akwai matsala. To haka za a cire ran kafiri. In aka haura da shi sama, shine Annabi ya karanta ya ce la tufattahu lahum abwabus samai, ba a buɗe musu kofofin sama, su rayukan kafirai. Haka sai a bugo su, za su dawo ƙasa. Me yasa za su dawo ƙasa? Saboda wuta a ƙasa take, kenan za a mai da su wuta, aljanna kuma a sama take.
To Allah ya ce duk mutumin da ya karyata ayoyin Allah, ya ƙi yin amfani da abin da Allah da Annabi suka zo da shi, ranar da suka mutu, la tufattahu lahum abwabus samai, ba a buɗe musu kofofin sama, rayukan su aka je za a bugo shi zuwa ƙasa, wala yadkhuluna aljannata, to fa ba za su shiga aljanna ba. Jama'a, mutum a duniya a ce duk ya gama rayuwarsa, ya gama jin daɗin rayuwar duniyar nan, ya koma a inda rayuwar ta har abadan ne ya shiga wuta, don Allah me yayi? Ga shekarunmu yan kaɗan, 70 ne fa zuwa 60 ne zuwa 70, a ce mutum ya yi wannan rayuwa, a ƙarshen sa ya koma kuma ya shiga wuta, wannan ya yi asara. Duk mutumin da kuka ga ya shiga aljanna, to Allah ya taimaka masa, ya fi ƙarfin zuciyarsa. Kowa daga cikinmu akwai abin da shaidan yake jansa da ya aikata, in ya fi ƙarfin zuciyar ne sai ya hana ta yi. Allah ya ce fa alhamaha fujuraha. To kowa yana da wannan fujur wa taqwa. Wani lokaci ka yi wani abun da ganganci, wani lokaci ka yi da ramuwan gayya, wani lokaci da kuskure, wani lokaci da ɗan nuna faɗi ɗin kawai wani bai isa ba, a daddanne mutum a yi ta masa. To duk rai na da wannan. Wani lokaci zuciya za ta ce to kai kaza mana, ai yau ne kaɗai, ai baka taɓa yi ba, kai yau ai Allah Ubangiji mai. To fa alhamaha fujuraha wa taqwa, in fujur ɗin ya ringa.